Yadda za ka cike mataki na ƙarshe a N-Power Batch C. Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a wannan channel. Idan wannan shine zuwanka na farko, muna roƙon ka danna subscribe, sannan ka danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun sabbin bidiyon a koda yaushe da zarar mun ɗora. Idan ba ku manta ba, a darasin da ya gabata na kawo muku bayani akan yadda za ku cike tsarin N-Power Batch C. Wato kuma yadda na yi bayani, sannan na ce muku shi kansa shafin yana da matsala, bai fiye buɗe yadda ya kamata ba. So amma na muku bayanin yadda za ku fahimci abubuwan, sannan na ce idan Allah dan samu dama zan ƙara bayani akan yadda za ku ƙarasa sauran cikewar. So yanzu alhamdulillahi, a cikin wannan bidiyo zan nuna muku yadda za ku cike. So dama kada ku manta, a baya na faɗa muku farko za ka shigo shafin ne, ka shiga wajen forgot password, sai ka sa email address ɗinka, sannan sai su tura maka link ta cikin email ɗin, sai ka biyo email ɗin, sai ka zo ka yi forgot password, ka canza password, sannan sai ka zo ka yi login. Idan ka yi login sai ya buɗe. Sai in gaya muku daga nan matakin sai ka zo ƙarasa cike profile ɗinka kamar BVN ɗinka da sauransu. Bayan ka yi nan, daga nan sai mataki na gaba, ka ƙara ciki sauran, ka ɗora wasu takardunka. Daga nan kuma sai ka samu damar da za ka yi wannan text ɗin da ake yi. So a wancan lokacin network yana yawan bada matsala ko kuma shafin yana da matsala, ba a samun damar da za ka zo in ka sa su turo maka da saƙon ta email. To yanzu ya ɗan gyaru, ba kamar wancan ba. So idan suka turo ma saƙon ta cikin email ɗinka, ka je ka yi forget password, ka dawo shafin ka yi forget password, to za ka zo ka yi login. Bayan ka login, idan ya shigo da kai, zai shigo da kai kamar nan. Sai ka duba inda aka rubuta "click here" nan, sai ka danna wurin. Bayan ka danna, za ka ɗan jira shi kaɗan. Idan ka jira shafin, to zai buɗe. Idan ya buɗe, a nan za ka ga hotonka da sauran bayanai a kanka. So sai ka ciccike. Akwai shafin da zai kawo ka wanda za ka sa BVN ɗinka, sai ka cike BVN ɗinka. Wato za ka sa BVN ɗinka. Sorry, ba nan ba ne shafin wancan. A wancan bidiyon na nuna muku wajen inda ku shiga ku sa BVN ɗinku. Da kun sa BVN ɗinku, to zai sannan sai ya kawo muku wannan wajen, mataki na biyu kenan, wanda daga shi kuma sai wajen text. Shi wannan wajen za ka shiga nan ne, za ka iya shigansa ta nan wurin, sannan za ka iya shiga ta nan wancan. So misali za ka iya shiga ta nan wurin. Idan ka shiga wannan edit ɗin, to a nan gashi nan zai kawo ka nan wurin da sunanka da komai da komai naka. Sai ka duba, sai ka gani. Misali in ka iyo ƙasa nan, misali address ɗinka za ka sa da nan, duk za ka cike su. Waɗanda baka da su ko ba sai ka cike ba. Sannan sai education background. Educational background, sai ka shiga, in secondary ne sai ka zaɓa, sai year of graduation, sannan sai ka ɗora certificate na karatun da kai, amma ya zamana 200 kilobyte maximum ɗinsa kenan, kada ya haura haka. Sannan sai identification, wato nan zaka sa identification ne. Misali idan ka dangwala a nan, zaka zaɓa wani abu ne da kai, national identity card ne, wato katin ɗan ƙasa, ko voters card ne, ko driver license ne, ko international passport. To sai ka zaɓe shi. Bayan ka zaɓe shi, sai ka yi ƙasa nan, sai ka yi musu uploading nasa, amma za ka yi uploading ɗin indigene ma. Sannan nan sai ka zo ka sa account number ka, nan ka sa bankin ka, nan ka sa sunan bankin ka. Shikenan, nan ba sai ka cike su ba. Sai ka yi gaba, sai ka danna nan wurin. Nan idan kana da wani matsalar ne, misali kai gurgu ne ko wani abin, so sai ka cike nan ka sa shaidar zama hakan. So sai ka danna submit. Bayan ka yi submitting, to daga nan in ya karɓi abin, ya yi abin da ka cike ya karɓu, za su ma congratulation da sauransu. To daga nan zai dawo da kai wannan shafin. To a nan sai ka danna wajen da aka rubuta text to text ɗin nan, nan kenan. To da ka danna wurin text ɗin, zai buɗe maka shafin inda za ka yi text ɗin. Amma kafin ka yi text ɗin, zai nuna ma bayanai game da shi shafi na text ɗin. So kasancewar kun ga ban kammala cike wancan ba, kun ga bai kawo ni nan ba. Amma idan ka kammala cike can, to sai ya baka dama ka yi text ɗin. Wajen text ɗin sun ƙara makin a yi mintin ya zama minti 20. Yanzu minti 20 ne zaka a cikin minti 20 zaka amsa question 20. So sai ka duba, sai ka gansu, sai ka ba hankali. Sannan kuma sun yi ƙa'ida kamar yadda na faɗa muku a farkon wancan, a lokacin wancan bidiyon. Ƙa'idojin nasu yi ne, idan ka zaɓi tambaya ba da ka yi skipping ɗinta, sai ka amsa ta. Bayan kuma ba ka iya tsallake ba ka koma wata. Kuma kowace tambaya tana da maki, saboda haka yana da muhimmanci kowace tambaya ka tsaya ka amsa ta. Sai dai shawarar da zan ba da a nan, yana da kyau ku samu ku zama ku kamar ku uku wajen amsa tambayoyin, ku zama kamar mutum uku. Kaga idan wannan bai san wannan ba, wannan zai iya sanin wannan, haka dai har a samu a amsa. To wannan dai shine bayani akan wannan yanda ku cike yan faɗin nan, da fatan an fahimta. Allah ya ba da sa'a, Allah ya sa mu dace. Nagode.